Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran na yau, PDP ta caccaki APC kan faduwar darajar Naira. 'Yan majalisun yankin Sabon Gari a Sokoto sun koka kan yadda yankin ke ƙoƙarin sake komawa hannun 'yan bindiga. An gano maɓoyar gidan rediyon ƙungiyar IPOB. A ɓangaren labarin ƙetare, Amurka ta ja kunnen Turkiyya kan sayarwa Rasha makamai. A ɓangaren wasanni, Arsenal ta doke Tottenham a wasan hamayyar ƙungiyoyin arewacin birnin London. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP ta ciciki APC kan marawa kalaman gwamnan babban bankin ƙasar wato CBN baya kan yadda darajar naira ke ci gaba da faɗuwa. A wata sanarwa da PDP ta fitar ɗauke da sa hannun sakataren yaɗa labaranta na ƙasa Kola Ologbondiyan, ta ce kalaman Godwin Emefiele na zagon ƙasa ga tattalin arziki da sake jefa ƙasar 'yan rayuwar Najeriya cikin matsanancin yanayi. PDP ta zargi cewa APC na amfani da gwamnan CBN wajen rarraba da wawushe dukiyar ƙasa. Jam'iyyar ta kira ga APC da gwamnatin shugaba Buhari ta fito ta gyara aika-aikanta da suka jefa naira cikin mawuyacin yanayi da kuma tabbatar da adalci da ayyuka a bayyane. Al'ummar yankin Sabon Birni a jihar Sokoto sun ce 'yan bindiga sun mamaye yankin su, wanda ya tilasta mutane da dama tsallakawa zuwa Nijar. 'Yan majalisar biyu da ke wakiltar yankin na Sabon Birni ta Arewa da Kudu na sun shaidawa BBC cewa yankin nasu ya koma hannun 'yan bindiga domin babu jami'an tsaro. Dan majalisar dokoki mai wakiltar Sabon Birni ta Arewa, Honorable Aminu Boza, ya ce ƙananan hukumomin Isa da Sabon Birni a yanzu suna ikon 'yan bindiga don mahara sun tarwatsa sansanonin jami'an tsaro huɗu da ke da su. A nasa ɓangaren, ɗan majalisar dokoki mai wakiltar Sabon Birni ta Kudu, Honorable Sa'idu Ibrahim, ya ce barayin da aka koro daga jihohin Zamfara da Katsina sun dawo Isa da Sabon Birni, kuma sama da 500 a yankin sun watse sun yi Nijar. Sabon Birni na cikin yankunan Sokoto da aka katse hanyoyin sadarwa, kamar yadda aka ɗauki matakin a jihar Zamfara da wasu yankuna na Katsina domin magance matsalar 'yan bindiga. Dama a baya masana sun yi gargaɗin cewa matsawar hukumomin ba su haɗa kai wurin yaƙar 'yan bindigar a wannan jihohi ba, ba shakka yankin zai bar baya da ƙura. Ministan ma'aikatan jin kai Hajiya Sadiya Faruk ta ce 'yan Najeriya 330,000 na gudun hijira yanzu haka a ƙasashen makwabta saboda kasancewar matsalolin tsaro. Sadiya Faruk ta shaida haka ne a lokacin wata tattaunawa kan matsalolin hijirar da ke addabar Najeriya a London. Ta ce cikin dubban mutanen da ke hijira akwai mutane 16,634 a Chadi da 118,409 a Kamaru, sannan a Nijar akwai mutum 166,957. Sannan minista ta ce ma'aikatarta ta kaddamar da wasu shirye-shirye da za su taimaka wa mutane da ke cikin matsalolin buƙatar agaji. An gano wurin da haramtacciyar ƙungiyar IPOB take yaɗa farfaganda ta gidan rediyo inda take tunzura mabiyanta domin ɓallewa daga Najeriya. Wani rahoto na kafar yaɗa labarai ta CC ta CNN ya ce gidan rediyo mai suna Rediyo Biafra yana yaɗa shirye-shiryensa ne ta yanar gizo daga wani gini da ke yankin Peckham a kudu maso gabashin birnin London na ƙasar Birtaniya. CNN ta ce a lokacin da za ziyarci adireshin, wani mai suna Darlington Imo, wanda ya gabatar da kansa a matsayin jami'in kula da watsa shirye-shiryen gangamin kafa ƙasar Biafra, shine ya tarbe ta a ƙofar shiga ofishin gidan rediyon a watan Agusta. Kafin a kama shugaban IPOB Nnamdi Kanu a Kenya a watan Yuni, ya sha amfani da gidan rediyon wajen tunzura mabiyansa kan ɓallewa daga Najeriya da tayar da yaƙi. 'Yan bindigar da suka sace yaran makarantar Bethel Baptist da ke Damishi a jihar Kaduna sun sake sakin ƙarin wasu ɗalibai 10 daga cikin 21 da ke tsare a hannunsu bayan shafe kwanaki 81 da aka yi garkuwa da su. Shugaban ƙungiyar Kiristocin Najeriya wato kan reshen jihar Kaduna, Reverend Joseph Hayab, ya ce an saki ƙarin ɗaliban 10 ne a ranar Lahadi kuma har an sada su da iyayensu. Hayab ya yi fatan cewa nan ba da daɗewa ba 'yan bindigar za su saki sauran ɗalibai 11.
Idan ana iya tunawa, a ranar 5 ga watan Yuli ne 'yan bindigar suka mamaye makarantar da ke da nisan kilomita 6 daga garin Kaduna, inda suka sace ɗalibai 121. Rahotanni daga jihar Kaduna dai sun yi nuni da cewa iyayen ɗaliban sun biya sama da naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa ga 'yan bindigar, kuma a bisa duk rukunin ɗaliban da aka sako iyaye ke biyan sabon kuɗin fansa. Hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya da ke birnin Abuja ta gabatar da mutane uku da ake zargi da hannu a sace ɗaliban na makarantar Bethel Baptist. A ɓangaren labarin ƙetare, Amurka ta buƙaci Turkiyya kada ta sake sayan wasu ƙarin makamai daga ƙasar Rasha bayan da shugaba Recep Tayyip Erdogan ya ce babu wanda zai hana shi sake sayan wasu sabbin makaman yaƙi na zamani a wajen Rasha. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya yi kira ga Turkiyya ta kawar da makamanta masu linzami samfurin S-400, kuma kada ta ƙara sayan wasu, idan ba haka ba za a saka mata waɗansu ƙarin takunkumi. Amurka ta ce makaman masu linzami ka iya barazana ga jiragenta na yaƙi samfurin F-35. Sai dai Mr. Erdogan ya ce babu gudu ba ja da baya, ya kuma shaida cewa a nan gaba babu wanda zai yi musu katsalandan akan makaman da za su saya da kuma inda za su saya. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda Arsenal ta zazzaga wa ƙungiyar Tottenham ƙwallaye uku cikin mintuna 35 a wasan gasar Premier da suka fafata ranar Lahadi, wanda daga ƙarshe suka tashi wasan ci 3-1. 'Yan wasan Arsenal Emile Smith Rowe, Aubameyang da kuma Bukayo Saka ne suka ci ƙwallayen uku, yayin da Son Heung-min ya ci wa Tottenham guda. A hali yanzu za a iya cewa Arsenal ta fara farfadowa bayan ya lashe wasanni uku a jere da suka hada da waɗanda ta doke Norwich da Burnley dukkaninsu da ci 1-0, sai kuma ranar Lahadi ta lallasa Tottenham da ci 3-1, abin da ya sa a yanzu ta koma ta 10 da maki 9 a teburin gasar ta Premier. To da labarin wasanni kuma ka kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, a madadin kwa da kuwa, musamman Bashir Musa wanda ya tace mana labaran na yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa za ku iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntarmu da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube channel ɗinmu dukkan su a TV. Ku ci gaba da kasancewa da tashar DTV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.